Gwamnatocin Libya sun fitar da sabon sanarwa a dangane da mutanen da suke kamawa 'yan Afirka. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Gwamnatocin ƙasar Libya sun fitar da sabuwar sanarwa a dangane da mutanen da suke kamawa 'yan ƙasashen Afirka, musamman ƙasar nan ta Nijar, wacce take ƙoƙarin hoɓɓasa wajen ganin cewa mutanen nata sun fita daga cikin irin halin ƙaƙai ɗin da suka tsinci kansu a ƙasar ta Libya. Lallai babu shakka gwamnatocin na Libya sun fitar da sanarwa ne akan cewa sun daina dukkanin kame-kamen da suke yi haɗe da ɗaukar alwashi wajen ganin cewa sun magance dukkanin wata datti da kuma ƙura a ƙasar ta Libya, wanda suka kafa wa mazauna ƙasar waɗanda suke buƙatar ci gaba da zaman ƙasar ta Libya kuma ba 'yan ƙasar ba dokoki wanda suke so su bi. Idan dai har sun bi dokokin, to haƙiƙa hakan zai yi matuƙar yi masu daɗi, haka zalika su ma kansu zai masu daɗi. Ma'ana dai doka wanda ya kafa ta an bi ta hakan zai mai daɗi, wanda kuma aka kafa wa in ya bi shi ma hakan zai mai daɗi. Ba da bayan an ƙi ɗin kuma akwai wata babbar hukuba da aka faɗa kuma za a ƙara faɗawa, amma a daidai wannan lokaci sun yi alkawarin sakin 'yan bursunonin da suka kama a dangane da zamansu a ƙasar, wanda suka kafa sababbin dokokin suka ce idan an yi amfani da su to fa lallai babu shakka ruwa ta sha. A cikin dokokin dai akwai yanayin yanda suke ganin 'yan ƙasashen Afirkan da suke shiga ƙasar Libya suna yin al'ada irin ta Afirkan, musamman yanayin yanda suke nuna wa matan a na Larabawan rashin ɗa'a na ƙasar ta Libya, wanda kuma su kansu ba sa son wannan al'amari ya ci gaba da faruwa. Haka zalika a cikin dokar kuma sun tabbatar da cewa duk wanda ya shiga ƙasar ta Libya ba tare da yin takarda ba, ba tare da takardu ba, wa'ana dai ba tare da bin ka'ida ba, dole ne ya zama dole wajibi a wajensa akan cewa sai ya bi wannan ka'idoji kuma ya yi wannan takardu a cikin ƙasar ta Libya, sannan ne zai ci gaba da zama a ƙasar ta Libya ba tare da tashin hankali ba ko kokwanton cewa za a kama shi. To wannan dai su ne dokokin da 'yan ƙasar Libya suka fitar, gwamnatocin ƙasar Libya, wanda kuma a kan 'yan Nijar dokokin suka fara sauka duba da yanayin yadda ake ganin cewa sun fi yawa a cikin ƙasar ta Libya. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan sabuwar sanarwar da gwamnatocin ƙasar Libya suka fitar a yau. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.